Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema tasiri a zuci, ya nema a jiki, a nan jiki tukunnan, banda wanda zai ma a lahira. Ku karanta Jala'ul Afham ku gani, har sai da ya kawo fa'idoji. Mu nan mun karanta a cikin wancan littafin, illa sannan ba ku nan. In wanda aka yi da su kaɗan ne, sai da aka faɗi fa'ida da muka faɗi littafin can na falalan la ilaha illallah fa'alam ko da aka faɗi wannan, ai da ƙarshe sai da aka zo aka yi maganar falalan yi ma manzo Allah, sai da aka faɗi abu 40 da ake samu ta dalilin yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Amma yau da ni da kai guda nawa muka yi? Har a cikin wurin sai da ya ce wanda ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati so 20, ai so 10 da safe, ya yi mai so 10 da yamma, ya ce wannan idan ya yi wannan ceton manzon Allah ya tabbata gare shi. Wanda ya mai so 100 a rana, ya ce za a biya mai buƙata, kowace irin buƙata manya-manya guda 100, guda 30 a nan duniya, guda 70 a lahira, don lahira ta fi muhimmanci a kan duniya. 100 buƙata 100 za a biya ma mutum, 70 a lahira, 30 a nan duniya. Idan aka yi mai ya kai so 1000, aka ce duk wanda ya mai salati so 1000 ba zai mutu ba sai an nuna mai inda zai zauna a aljanna, kamar yadda aka nuna ma wannan Asiya. Amma yau da ni da kai guda nawa muka yi? Kuma gardama nawa muka yi yau? Kana can kana gardaman wanda ba san da kai ba, kana gardaman PDP wane ne an ɗauko an ba wasu sun tafi har Lagos sun ce Tinubu waye ya zo shi ba ana rigima, ya ce wallahi sai an yi saboda an ga shugaban ƙasa ya rakito waye kai ta PDP har a hanyar masallaci sai ka kwaso za ta gardama. Amma rasa inda shugaban ƙasa ya nufa, ko ya nufi gidan Goodluck ko ya nufi gidan wanda wasu da ɗaya wannan mai mulkata hulai mai bi mai kai sunan shi da wuya ban iya ba, Osi Banjo, to Osi Banjo shi ban iya sunan shi ba, ina rana da su to ni kowa ya aike shi, wallahi kowa ya aike shi. To ana ta rigima, to kai ka tsaya kana wannan gardama, su sun san da kai, kuma sadda za a gama a yadda suke son kai baka ma san sadda kai ba. Sai dai kawai da za ka zo ka ce kawai Allah dai ba mu mafita, ka ci gaba da aikin ka daga nan, kai tsayuwa ka ce kai duk wannan gardama Allah dai ba mu mafita, sai kai ka je kai naka aikin da aka saka. A nan fa muka karanta mutum ya zo wucewa a hanya alan guburo, ya ga an yi sabon gida, ya tsaya ya kalli gidan nan ya ce ina ta wucewa ta nan, yaushe aka fara gidan nan har aka gama ban sani ba. Ya taba wani? Sun yi gardama shi da wani? Shi kan shi da ya kalli wannan ya tsaya sai ya ce to amma kuma ina ruwana da kallon gidan nan, har da na tsaya ina kallon shi ina cewa yaushe aka yi shi. Ya ce to wallahi tun da ko ya kalli gidan nan har ya tsaya ya ɓata lokacin shi a kai bai yi abin da ke gaban shi ba, ya sai ya ladabtar da ran nan mai karambani shekara guda tana azumi ba hutu. Kuma ma rai ki ƙara mutane karambani. To ya shafe ka abin da ko da kai ko ba da kai ba su ba san fa kana nan ba.